Masu kallo, assalamu alaikum. Har kullum shirin Keke da Keke shiri ne da yake bibiya ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ko in ce yake bin diddigi na wasu alƙawarurruka da ainihin gwamnatin jihar Kano ta yi, ko in ce ta ba da approval na wasu ayyuka da ta ce ta yi. A yau, ko in ce a jiya, mun samu ziyartar wata ƙaramar hukuma da ke jihar Kano. Aiha, ina jin zan baka dama ka sanar da masu kallo cewa wacce ƙaramar hukuma muka je jiya, kuma me idan ya gane mana.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda muka saba bibiya, a jiya mun je ƙaramar hukumar Sumaila, garin Masu. To, dama abin da ya kai mu shine a cikin budget da aka fitar na 2025.
Shekarar da ta gabata.
Eh, ka san shi budget suna kasa shi ne, akwai first quarter, second quarter, third quarter har zuwa fourth quarter. To, shi wannan project din an fitar shi a fourth quarter ne na 2025.
Wani date kenan, saboda masu kallo su san ranar da kuma shekarar?
2025 ne dai, fourth quarter, eh, amma na manta actual ɗin.
Last year. date ɗin da aka fitar. saboda so nake ma'auna mu ga how many days ne tsakanin bada aikin da kuma zuwa yanzu.
Amma akwai Da zuwa yanzu za a ɗau kamar a ce wata 9.
Kusan dai shekara guda kenan.
Kusan shekara guda.
To, me ya faru?
Wata 9. To, shi wannan aikin ba ma wai aiki ba ne wanda za a ce a'a an bayar ba a yi ba ko a'a, kamar aiki ne da muke cewa invisible project.
Kai wa masu kallo bayanin invisible me yayi a Hausa za a kira shi.
Invisible shine, bari in musu ta yaransa, shi aiki ne wanda shi wanda yake appointment ɗin gwamnati ne yana ganin aikin.
Appointees kenan, wanda suke da mukamai.
Appointees, waɗanda suke da mukamai ko wanda yake kare gwamnati yana ganin aikin. Amma wanda kuma ba kare gwamnati yake ba, gaskiya yake nema ko kuma gaskiya yake son ya sani, shi kuma baya ganin aikin. Shi aikin yana da alaka da sai kana gwamnati za ka ga aikin.
To, kenan na fahimce ka yanzu, kai da ka je, tunda ba appointee ba ne, ba gwamnati kake ba, ga aiki ba.
Ni ban Ban gan shi ba.
To
Saboda babu shi.
kana da hujja da ka to da ita da zaka iya nuna wa masu kallo su gani?
Sosai kuwa.
To, za mu iya kalla yanzu ko?
Za mu iya kalla.
Ka play mana magani.
To, kamar yadda kuke gani gashi, mun shiga garin tun a hanyar mu ta tafiya. Ga mu lokacin da muke tafiya, ga mu lokacin da muke shiga ma cikin garin, ga lokacin da muka tsaya kuma, sannan ga wasu makarantun duk mun gansu. Amma shi wannan aikin gaba ɗaya kwata-kwata babu shi, ba mu gan shi ba, saboda su abin da suka ce sun yi makaranta GGSS Masu, za su yi four classrooms, irin classrooms ɗin nan da gwamnatin Kwankwaso take yi. Da haka mun je, babu ma ita kanta ma makarantar, ba ma blocks ɗin da aka ce an yi ba.
Idan na fahimce ka, an yi mana irin ta Mambila.
An yi irin ta Mambila.
wurin yadda aka ci ga an gina ne kamfanin wutar lantarki.
An kira Kamfanin wutar lantarki. Ai, gwara Mambila.
Kuma da aka je gun ko share shi. Tunda an faɗi gurin.
Akwai wajen shi Mambila. Ta inda na ce Kwata-kwata wajen ne babu.
Ita wannan babu ma gurin gaba ɗaya.
Kuma an fitar da
To amma tsaya, kaga kai tun da bako ne zuwa kai. Shin ka binciki ko in ce ka tuntuɓi mutanen garin, ka yi tambaye su sunan ainihin makarantar, ko misin ne ba a yi ba, ko ba a samu makaranta ba, ka tambayi mutane?
Ga 'yan garin nan waɗanda muka tattauna.
Za mu iya ganin wanda ka ji daga bakin su daga ciki?
Ga waɗanda muka tattauna da sunan, sun yi magana cewa su makarantar nan ba su san da ita ba.
To, bara mu je mu ga masu kallo, mu nuna musu waɗannan mutanen da aka yi hira da su da kuma kai ɗin da ka je gurin, saboda su gane idan su, kar zancen ya yawa nan, kwara mu dinga nuna wa masu kallo. Ko masu kallo, bara mu dan nuna muku takaitaccen abubuwan da ya faru akan hanyar su ta zuwa Sumaila a Masu Town, wato wani ƙauye da yake cikin Sumaila mai suna Masu. Da haka ku bi mu ku ga yadda tafiyar ta kasance da kuma yanayin da suka tarar da gurin.
Kamar yadda kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu, muna garin Sumaila, can garin Masu, inda gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi makaranta da four blocks da aka yi su da laboratory, ɗaya akan miliyan 104, ɗaya kuma akan miliyan 100 da 'yan ɗoriya shi ma. Sun ce sun yi wannan gini, amma mu yanzu mun zagaye garin Masu gaba ɗaya.
Ba mu samu wannan gini ba. Nan da kuke gani ƙofar shiga gari ce. Mun shiga gari, mun ga dai har yanzu ba mu ga wannan makaranta ba. Ita wannan makaranta ita ake cewa da Invisible School da gwamnatin Kano ta yi. Wannan Invisible School ɗin, kamar yadda kuka ga filin nan, kuka ga ga blocks nan, in ku kun gan shi, ni dai ban gan shi ba, amma dai nan wasu sun ce mun ga block nan sun gani, ga laboratory nan. In dai nan wajen ya muku kama da blocks da laboratory inda aka yi sama da miliyan 200 da wani abu, to gashi nan za ku gan shi. Gwamnati ta ce ta yi wannan aikin under SUBEB, kuma wanda gashi duk mun kewaye garin nan kafa da kafa muka zo, ba abin da muka gani. Wannan project shi ake kira da suna Invisible Project, wanda sabon project ne wanda gwamnatin Kano ta samar da shi, ta yi shi. Shi Invisible Project ɗin nan 'yan gwamnati ne kadai. In dai baka da appointment letter ta gwamnati, ba za ka ga wannan project ɗin ba. In dai baka da appointment letter a matsayinka na jami'in gwamnati, ba za ka ga wannan project ɗin ba. Iri na irin kaɗan gari da ba mu da appointment letter, ba za mu gan shi ba. Amma ita gwamnati tana nan ta gan shi, saboda me? Ta sa shi a cikin budget ɗinta.
Tashin hankali, wato aya ni gaba ɗaya jikina ya sanyi.
Ai kuma abin da zai baka mamaki, bayan ba wajen, sai kuma sam aka ƙara fitar da kuɗi cewa shi wancan ginin da babu shi, za a yi laboratories guda biyu, da na science laboratory da kuma home economics lab, kuma ni ban gansu ba.
Bayan blocks. Ni na ga kawai.
Shi wancan wannan ya yake da suna, su wancan gini da suka ce za su yi na wancan makaranta da babu ita, sun fitar shi ne. Muna da budget ID number ɗin shi, muna da amount ɗin kuɗin da aka
Masu kallo za su gan shi ma akan screen insha Allah.
Gashi nan akan screen. Kuɗi ne gashi nan aka fitar, naira miliyan 251,458,620 da Babu shi.
Kuma aikin babu shi. Ba a yi ba.
Shi, babu shi. Kuma wancan blocks ɗin da suka ce za su yi, ko in ce laboratories da suka ce za su yi na science da home economics laboratories da za su yi, an fitar da shi akan naira miliyan 104,324, amma kuma kuɗin babu shi. Kuma abin da zai baka mamaki, idan an ce musu a'a, ai approval, sai su ce ai approval ne. To shi wannan magana ake, gashi nan kamar yadda kake gani abin da aka fitar a Council, bayan council an yadda.
A council ma an yadda.
Wannan da kake gani akan screen report ne na budget implementation. Report ne wannan da kuke gani na budget implementation.
Ah, ai akan na katse ka,
Ga lambar sanan ID ta jikin budget a jiki.
Kan na katse ka, akwai wani gidan jarida da ya wallafa cewa shin da gaske ne gwamnatin Kano ta yi wasu ayyuka, ko in ce ta fitar da kuɗin wasu ayyuka na bogi? Kaga wannan abin da ka kawo, kusan zan iya tabbata, za a iya tabbatarwa maganar ka gaskiya ne, maganar da suka yi su gidajen jaridan gaskiya ne. Sannan a bidiyon da muka fara kalla, na ga wasu makarantu, duk da a hanya ce kuke tafiya, ban so na gan wasu ba rufi, sun lalace, irin ba kyan gani. Me ya faru? Kuma na ga kaman kun tsaya a wani gari mai suna City, eh.
City. City.
Me ya faru shi kuma anan?
Ai da muka je sai muka ce idan raƙuminka ya ɓata,
Aka ce ko cikin kuratan
ko cikin kuratandu duba za ka yi.
Kalala. Haka.
Mun je ba makaranta, to yankin gaba ɗaya muke dubawa mu gani.
So in na fahimta, a garin neman wancan makaranta sai kuka tsinci wasu makarantun.
A garin neman wancan sai muka tarar gaba ɗaya duk makarantun ga su nan dai yadda kuke gani. Akwai fa wani library da muka gani, library ne, amma gaba ɗaya rufin ya yayi, cike yake makil da ruwa, ba ma ƙofar da za ka shiga.
Yara suke karatu in lokacin da kamar yanzu muke cikin lokacin damuna, ya suke karatu?
Akwai hira da muka yi da ɗaya daga cikin su malaman wanda yake ɗan gari ne, yana cikin yaran.
Na'am, ɗan garin.
Mun tarar da yara suna islamiyya, tunda yanzu hutun makaranta ake.
Na'am, na'am.
Amma dama kuma ka san irin makarantun boko su ake dan shiga a yi islamiyya in yamma ta yi ko rana ko kuma in yaran ba sa karatu.
Ba sa,
To mun sami yara haka yan islamiyya suna karatun su. Gashi a lokacin da muke ɗaukar shirin ma ai ana ɗan yin yayyafi, ana ruwa.
Eh, gaban garin da ruwa.
Duk za ku ji gashi nan bayani daga gare shi. Ne sunan malamin?
Abdulmaɗallabi Kawu Masu.
A nan garin kake?
Ina Masu, anguwar Ɓaure.
To ga makaranta mun zo mun gani da ɗalibai ana karatu, ko za ka iya gaya mana wani hali makarantar take ciki?
Gaskiya mu dai a cikin yanayi wannan na makaranta muna cikin ha'ula'i a cikinta. Domin abubuwan da muke fuskanta a cikinta kamar ba a cikin jihar Kano muke ba ma. Domin ko a Bauchi muke, Ba a Kano ba, muna tsakiya kenan. An bar mu a bital mali, iyaka kenan yadda aka bar mu. Tun a tsohuwar gwamnati ta baya ta Ganduje mun samu shekara 8 makarantar nan ba kulawa. Idan ta yi, kuɗinmu muke sawa. A yanzu mai kyau, ina kyautata zaton kun haska sama za ku ga gurin da aka sa wani fallon kwano na daban wanda yake da kuɗaɗenmu muka zo muka sa muka gyara shi saboda kula da yaranmu.
Kana nufin ka ce ba wani taimako da gwamnati take muku kenan a wannan?
Gaskiya mu da a wannan ɓangaren babu shi. Muna daman muna ta fatar.
To ya kuke wajejen ruwa haka? Gashi yanzu ana ruwa kuma na ga ga ɗalibai a ciki lokacin damuna.
To idan dai ka Idan ka kula, akwai filolin da suke yanzu haka, akwai wanda suka ɗan tsatsaga. Amma dai idan Allah ya kawo hadiri, ƙoƙarin da ake, malaman sai su ɗan sallami ɗalibansu, sai su fice daga ciki.
To ya za ku idan aka samu ruwan bazata?
Idan muka samu ruwan bazata, akwai wani ɗan ɓangare da ya ɗan fi kwaleti, ɗan dama dama, shine ake ɗan tare su a wurin.
Nan za ku cunkusa gaba ɗaya da ku da ɗaliban?
Nan za mu zo mu cunkusa Da yaran da mu a hakan nan ake yi.
Maza da mata.
Maza da mata, haka ake.
Haka ake cunkusa.
Wallahi haka ake.
To yanzu daga ƙarshe, idan gwamnati ta gaza ɗaukan matakin gyara muku, wane irin mataki kuke ganin za ku ɗauka?
To matakin da muke da buƙatar ɗaukarsa, muna da buƙata da addu'a Allah Ubangiji ya yi mana canjin gwamnati na alkhairi. Muna kuma da buƙatar kaimamewa mu kiyaye zaɓen da za mu yi, domin mun gaji wannan zaɓe ba biyan buƙata. Wannan shine abin da zan iya cewa a ciki.
To aya, kamar yadda na ji shi wannan mutumin ya ambata, kusan sun ma yi koke kusan ga gwamnati, kuma abin har yanzu ya ci tara ma ba ma a biya musu bukatunsu ba.
To ai bari ka ji wani abin mamaki. Kaga su hatta waɗannan blocks ɗin da muka gani gaba ɗayansu tun tenuwar Kwankwaso.
Lokacin da ya dawo 11-15 kenan.
11 to 15 yayi waɗannan classroom ɗin, tun su ne in ka cire su ba komai.
Babu wani sabon abu.
Su ne Lack of maintenance, ba a maintaining ɗinsu.
Kuma su ba su yi wasu ba.
Suka lalace, su ba su yi wasu ba.
Kuma ba a gyara wancan ba.
sun bar wa'ancan sun lalace. Mun kori Ganduje da niyyar Abba in ya zo ya gyara mana Koye wasu ko ya gyara, bare ma sai dai a tafi a gyara a wasu.
Gashi nan za ga Koye wasu ko ya gyara.
Idan Kwankwaso zai je ba block, ya tafi irin wa'annan ƙauyuka.
Shekara 4 ya yi wannan.
Shekara 4 ya je wancan abin. Ganduje fa shekara 8 ya. Abba gashi yana 4.
Babu ko bulo.
Idan ka lissafa da shekarar Ganduje da ta Abba, yanzu magana ake ta shekara 13 za a shiga ta 14.
Neman sha shida ake. 14,
Shi fa kuma wai abin da zai baka mamaki, shi fa a kwana 100n farko yi wannan abin.
Shi jagora Rabi'u Kwankwaso.
Shi jagora Rabi'u.
Yayi waɗannan makarantun.
A kwana 100n farko.
A yanda na ga hanyar da kuka bi, kaman ƙauyen ba wai cikin garin Sumaila ba ne, can cikin ƙauye ne ma aka je aka yi musu wannan gine-ginen. A yanda nake
Ƙauye ne, titin ma idan ka bi tafiyar da za ka yi kafin ka shiga wa'annan ƙauyukan tafiya ce mai nisa. Kuma wani abin mamaki, shi garin Masun, ɗan majalisar Sumaila
Na jiha kenan.
Na jiha.
Dan
Ɗan Masun ne.
Kuma su ne aka yi musu makarantar bogi.
Su ne aka yi musu makarantar bogi, su ne kuma makarantunsu suke a wannan halin. Ɗan garin ne, ni na ga gidansu, sai yan garin waɗanda muke da aka ce ga ma gidansu nan.
Shi ɗan majalisa.
Shi ɗan majalisa.
Amma ya bar wannan garin nashi a wannan halin.
Akwai hira da ɗan garin ai.
A ina ga ya kamata mu je shi ma mu ga me zai ce ko mu dan je mu gani. Bari mu gani, masu kallo ku taya mu kallon su ma mu ji daga bakin su ma yan yankin, saboda kan mu dinga yin komai na ma'anan ko.
Menene sunan malamin?
Sunana Sama'ila, na gode.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Masu ne.
Wace ƙaramar hukuma?
Sumaila Local Government.
To gashi mun zo mun sami makaranta, ko za ka iya gaya mana wane irin hali makarantar take ciki?
Eh, gaskiya makarantar nan ɗalibai suna ƙoƙarin zuwa sosai matuƙar gaske. To amma tana buƙatar gyare-gyare domin saman kwanukanta gaba ɗaya ya ɗaye, wasu ginannukan duka sun fashe. To muna neman ɗauki domin a kawo mana, Allah ya kawo canjin gwamnatin da za ta canza mana dukka waɗannan gine-gine da kwanukan nan gaba ɗaya a samu a gyara shi.
Aka ce kuma da gwamnati ta yi muku gyare-gyare gaba ɗaya a makaranta, an gyara, ba wani sauran gyara da ya rage.
To mu dai gashi dai idonmu dai iya ganin gyare-gyaren. Mu dai ba mu ga gyaran da aka yi ba, yanzu dai muke roƙon Allah ya kawo mana wadda zai gyara. Amma mu ba mu ga wani gyara da aka yi na baya ba.
Kuma kamar yanzu gashi wajejen na ga kwanukan a ɗaye, wasu ajujuwan ma duk gasu nan jemagu ne a ciki. To ya ɗalibai suke kasancewa a irin wannan yanayin?
Eh to ai haka dai da ke yanayi ne na lokaci, haka ake haƙura ɗalibai a koyar da su a ciki. A haka kowane ɗalibi haka zai zo ya haƙuri ya zauna a koyar da su.
Ba don saboda komai ba, saboda ana son ilimin.
Tare da jemagun?
Eh, to ai su jemagu babu da yadda za a kaɗe su ko a kore su, sakamakon ita kanta makaranta tana buƙatar gyare-gyare.
To wane kira kake yi ga gwamnati in ba ta ɗau mataki ba?
Ni ina kira daga gwamnati, muna buƙatar gwamnati ta zo ta karɓi kukanmu, ta gyara mana dukkanin makarantun nan. Sannan mu kuma da izinin Allah za mu mara mata baya, ta yi mana dukkan bakin ƙoƙarin mu ma za mu yi mata bakin ƙoƙarinmu da muke da shi na katin zaɓe.
To in ba ta gyara ba fa?
In ba ta gyara ba, to zai iya kasancewa mu al'umma mu yi fushi da ita. Ba don Fushi da ita shine wadda irin fushin da ya kasance ranar zaɓe za su ga babu ƙuri'anmu, babu kuma sa hannunmu a ciki.
Wane irin fushi? Wato dai za ku yi amfani da katin zaɓe ku hukunta su.
Eh, wannan shine gaskiyar al'amari.
Dalili da ya kawo rashin ingantaccen kayan aiki da kuma rashin jajircewa da sanin menene ya kamata da gwamnati ta yi wa al'ummarta, 'yan ƙauyenta wanda suka yi uwa suka yi uba akan yaya za a kai ta wannan gaci, shine yanzu misali kamar wannan makarantar da aka yi ta 2017 da wannan ta 2013, in ka duba kwalitin su kwata-kwata, wannan shekarunta nawa da wannan, amma wannan ɗin da aka yi ta 2013 bata kai kwalitin ta yafi na wannan 2017 ɗin.
Waye ya ta 2013 ɗin, waye ta 2017 ɗin? Wane gwamnatoci ne suka yi?
Wannan lokacin Ganduje ne aka yi. Ita kuma ta 2013 ita ce wanda Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ya yi ta.
Ba ana kula da su ko ba a kula da su?
Ba a kula da su. Sannan sakamakon yanzu ɗaliban kansu wani lokacin saboda warin jemagu ma ba sa iya shiga cikin ajin su yi karatu, sai dai su fito yan rumfar da take ciki idan an share musu, sannan an siyo turaren wuta an kunna musu don kore wannan wari da kuma ɗoyi da ajujuwan suke yi.
Aiha, na ji shi wannan mutumin yana magana, amma na ga yana nuna wani blog kamar yadda kuka yi a bayansa, yake cewa Ganduje ne ya yi shi, wanda blog ɗin kuma kamar yadda masu kallo suke gani ya mutu, na ga ya yi fata-fata ma ba a maganarsa.
Sosai kuwa.
Kuma akwai wani da ya nuna mana yake cewa CRC ce ta yi, kuma lokacin Kwankwaso aka yi, amma kuma za ga ginin sa lafiya lau.
CRC,
Duk da shi ma a ce da a ce Yawwa, na ji na magana jemagu kuma sun ma warin sa da ya hana su.
Ginin sa lafiya lau, shi kawai jemagu ne suka takura musu a wajen Da warin sa da to amma shi ginin da aka yi na 2017 2017 ma.
2013. A shi kamar yadda yake magana, naga wannan na shi jagora Rabiu Kwankwason ai 2013 aka yi shi. Shi kuma wanda Ganduje 2017.
2013 ne. 2017.
To kaga kuma na 13 ya fi na 17 kyau.
Ya fi na 17 kyau.
Kuma kaga tazarar shekarun, amma wancan yana da kyau in banda rashin kulawa ma da aka bari ya lalace, kuma ba lalacewa za a ce ba, tunda kamar ginin ne, silin ne faffashe, jemagu suka samu guri suke ta kashi a ciki, kamar yadda ya faɗa, yara ma ba su iya karatu sai an fito waje.
Yawwa, suke ta kashi suke ta wannan a ciki saboda zaka je na sai sun dan sa turaren wuta haka da waye suke samu su yi karatun.
Kwarai da gaske. Sa turare. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To hanyar tun da muke bi ba inda muke gani, kuma abin da zai baka mamaki, duk ga fentinan goge sunan Kwankwasiya A saman rufi.
a saman rufi na gani. Kwarai, amma ba a iya gyara makaranta
Amma ba a iya gyara makaranta ba. To inda za a shiga wannan kungurmoji a je dan a goge suna, me ya hana a je a gyara?
Suna, amma an kasa gina. Ko a gina ko a gyara.
Ko a gina Ko a gyara.
wani.
Ai tun daga wasu kana da su, ka gyara ka gina. Yanzu lokacin da Oga Kwankwaso yi wannan gine-ginen, ba fa wai iya block sai ba, kar ka manta sai da yawa hedimastoci na firamare offices da ban ɗakuna. Aikin biyu yake yi a tare.
Bayan tura su ƙaro karatu.
Ba block ɗin, ba fa renovation ba, babu shi from the scratch.
Yanzu aya, saboda lokaci kuma na ga hirar ta mata ɗan ɗau lokaci, mu ɗan taƙaice shi saboda na san muna da wani wasu ziyarce-ziyarcen na wasu ƙananan hukumomin wanda za mu ƙara dawowa. Yanzu a taƙaice, idan maki za ka bar a harkar education gwamnatin jihar Kano, duba daga yanayin wannan abubuwan da suka faru, wani irin maki za a bata? Shin za ka yadda da wannan magana suke cewa Kano First?
Invisible mark za mu ba Irin project ɗin invisible mark, irin mark ɗin da babu shi, Babu me zan bayar.
Za su yadda da Kano First? Su za su ga abinsu.
Ai, ba abin da suka yi wa ilimin.
Saboda an ka duba Suna cewa Kano First, sannan kuma suna maganar ilimi, an ba da ma head of me ake cewa, state of emergency a education.
Kano First ƙarya ce. Kwano First ne, ba Kano First, kwano ne.
To. Haka suke nufi?
Kwano First. Haka suke nufi.
To shikenan.
Ai, aikinsu ne ya tabbatar.
Aya, kamar yadda har kullum nake yawan tambaya, duk da dai na ce dokar shirin ce ba ma faɗin inda za a je saboda yanayi na tsaro, tunda wannan aiki ne ba aiki ne wanda dai ba za a ce an buɗe shi ba kowa ya abin nan. Za mu bar masu kallo kuma mu ce musu su jira mu a wani lokacin su ga wata ƙaramar hukuma ko kuma wani yanki za mu ƙara ziyarta. A bibiya da muke na waɗannan ayyuka na approval da wanda ma ba approval ba, duk in ta kama za a
Ai, abin da za mu kawo. Wanda za mu kawo na gaba sai sun ji ma ya akai ma har yanzu ba su Janyo lokacin zaɓe ba, sun kori wa'annan mutanen saboda damuwa da irin badakala da cin amana da aka yi.
saboda damuwa da da cin amana
Ka tura ba ina magana ta cin amana da aka yi wa Sanata Rabiu Kwankwaso, a'a.
A su ma al'umma an ci amana su, tunda zaɓen da suka yi ai sun yi dan a musu aiki.
cin amana cin amana Na mutane da suka fito suka jajirce don a kori waccan gwamnati ta zo ta lalata wannan abin. To yanzu gashi sun koma cikinsu sun haɗe abin dai da suka guda, suka sha rana, suka sha zafi, suka sha barazana, suka sha suka, duk wata wahala da kuɗinsu da lafiyarsu suka yaƙi wancan tsarin. Yanzu an zo ana ƙara danna su cikin tsarin. Iya wannan alhakin ba zai bar wannan.
To shikenan aiha, insha Allahu kamar yadda na faɗa, in Allah ya kasance da mu wani makon domin ganin ina za mu je mu ga abu, mu ƙara kawo musu dai wasu abubuwan da suke fara. Kamar yadda muke gaya muku masu kallo, mu ba wai muna kalubalantar gwamnati bane, a'a, su wannan gwamnati su kawo waɗannan bayanai ta ce ga ayyukan da ta yi ko kuma take ƙoƙarin yi ko kuma ma ta yi. Da haka muke bin su daki daki, ɗaya bayan ɗaya, muna kawo al'umma shin ayyukan na an yi ko ba a yi ba. Da haka na tabbata wani satin mai zuwa za ku ga da wata ƙaramar hukuma za mu kawo muku a cikin wannan shirin. A madadin abokin shirin nawa ai hake Nas da ni da na gabatar Isa Zanna Isa nake cewa da ku mu kasance da ku a wani satin domin ganin me za mu sake kawo muku. Bisalam.